Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa da ku. A bidiyon mu na yau za mu yi muku albishir akan waɗanda suka yi rijista da wata wallet da muka yi bidiyo kwana 3 da ya wuce. Wato wannan wallet ɗin da kuke gani ga ta nan 5ROI ɗin nan. Wannan kenan. Kwana 3 kenan da ya wuce muka yi bidiyo akan airdrop da suke bayarwa, wanda suke bada wani airdrop wanda ake kiransa SBUL, wanda za su ba wa mutum kimanin na dala 39 idan mutum ya yi rijista kuma ya yi verifying. So yanzu haka duk wanda ya san ya shiga ya yi rijista da wannan wallet na wannan airdrop, so ya duba wannan ɗinsa, dashboard ɗinsa zai gani. So yanzu bari na shiga dashboard ɗina kamar yadda kuke gani. Gashi nan a lokacin da muka yi bidiyo na san kun gani 00 ne, saboda a lokacin da na yi bidiyo a lokacin ne ni ma na yi rijista. So da zarar mutum ya shigo ya buɗe mai kamar haka, to ya danganta da me ka saita yadda za ka buɗe. So kamar dai yadda kuke gani, ga home nan, ga market, ga spot nan, so ga wallet nan. So kawai sai mutum ya tafi kai tsaye nan gurin wajen wallet kenan. Gashi nan sai mutum ya tafi wajen wallet kawai sai ya taɓa wallet. So gashi nan ma kamar yadda kuke gani, gashi nan na taɓa gurin searching ne, na fara searching ɗinsa ɗazu. Gashi nan wannan coins ɗin. So wannan shine coins ɗin da suke ba wa mutum idan ya yi rijista. Gashi nan SBUL. Gashi nan na kimanin dala 29 kenan nawa. So amma suna ba da na yana kaiwa na dala 39. So bari na goge shi mu ga, mu koma. Yauwa, kamar yadda kuke gani gashi nan, gashi nan ni sun bani na, kun ga gashi nan 29.4 na kimanin dala 29 dala. So ban sani ba ko za su ƙara samu, amma dai yawanci suna ba da na 39 ne, yana kaiwa 39 USDT, wannan USD na shi wannan coins da suke bayarwa. So idan mutum bai yi ba har yanzu dai akwai chance, sabida sai zuwa 20 ga wata na wannan watan za su daina bayarwa, sannan kuma za su yi launching ɗinsa shi wannan coins. So kuma wannan wallet ɗin dai kamar yadda kuka sani sabuwa ce. So har yanzu dai suna nan suna yi. Idan mutum yana da sha'awa zai iya shiga cikin comment ɗinmu na wannan bidiyo ko description. So in ya shiga zai ga link na shi wannan wallet, sai ya shiga ya rijista. Insha Allahu zuwa kwana 2 ko 3 za su sa mai wannan airdrop ɗin da suke bayarwa. Sannan kuma mun yi bayani a wancan bidiyon na wanda muka yi bayani yadda ake registration da kuma yadda ake verifying, wato KYC, saboda ba za su ba wa mutum ba sai ya yi KYC. Kuma KYC ɗin ba wahala ne da shi ba. So da mutum ya shigo home ɗin nan, daga nan sama wannan gurin mai alamar mutum gashi nan inda aka rubuta me, kawai nan mutum zai taɓa. So da mutum ya taɓa shi zai nuna mai haka. So gashi nan a nan gurin zai ga inda mutum zai ga gurin da zai yi verifying, wato nan ƙasa kenan inda aka rubuta wannan authentication ɗin nan. So nan mutum zai shiga. Idan mutum ya shiga nan gurin, a nan gurin mutum zai shiga ya yi KYC kamar yadda kuke gani. To ni na riga na yi KYC ɗin gashi nan. So in mutum ya shigo nan gurin KYC ɗin zai ga abubuwan da zai sa, ba wasu abubuwa ne masu wahala ba. So in dai mutum ya yi rijista kuma ya yi KYC ɗin nan, zai jira kwana 2 zuwa 3, insha Allahu zai ga sun samu airdrop ɗinsa gashi nan na kimanin 39 suke bayarwa. So ni ma ina ga zuwa anjima zai cike, sabida kaɗan kaɗan wani lokacin suke sawa. Wani suna sa mai gaba ɗaya a take, wani kuma sai kaɗan kaɗan suke sa mai. So shine na ce bari na tunatar da mutane, sannan kuma waɗanda suka yi rijista na yi musu albishir da su je su duba wallet ɗinsu. Insha Allahu kowa in dai mutum ya yi registration kuma ya yi verification, to ya duba dashboard ɗinsa zai ga sun sa mai wannan coins ɗin kamar yadda kuke gani. So kun gan shi nan? Wannan in mutum ya shiga sai ya searching ɗinsa SBULL ɗin nan. So insha Allahu mutum zai ga Coins ɗin da suka bashi. Kamar yadda kuke gani, ni dai ga nawa nan wanda suka bani, shine na ce bari na sanar da waɗanda suka yi rijista. Sannan kuma waɗanda ba su yi rijista ba, still akwai opportunity wanda idan mutum yana da sha'awa, za mu ajiye link ɗin a description ɗinmu da kuma comment, sai mutum ya shiga ya rijista. Waɗanda kuma ba su yi rijista ba kuma suna so su yi registration ɗin, so in kuka ɗan duba ƙasan bidiyon nan, za ku ga bidiyon da muka yi akan yadda ake yin registration ɗin da kuma verification, sai mutum ya shiga ya yi. Sannan kuma muna roƙon ku, idan mutum sabo ne a wannan channel ɗin tamu, ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan kuma a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. Mun gode.